Labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. A karon farko cikin shekaru 30, jam'iyyar NLC ta yi rasa rinjaye a zaɓen Afirka ta Kudu. Hakanan za ku ji cewa Ukraine ta zargi China da yi mata zagon ƙasa wajen hana ƙasashe halartar taron zaman lafiya da ta shirya gudanarwa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau ne ƙungiyar ƙwadago ta NLC a tarayyar Najeriya ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani bayan lokaci mai tsawo da aka ɗauka ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar da gwamnatin ƙasar kan ƙarin mafi ƙarancin albashi da take buƙata, amma aka gaza cimma matsaya. NLC na neman gwamnati ta rinka biyan naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, yayin da ita kuma gwamnatin ta ce naira 60,000 kawai za ta iya biya. Ga rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana.
Yunkuri na ƙarshe da aka yi don neman mafita kafin fara yajin aikin shine zaman da aka yi a daren jiya tsakanin ƙungiyar kwadagon da shugabancin majalisar dokokin ƙasar, inda shi ma aka watse don an kasa cimma matsaya. Muƙaddashin sakataren ƙungiyar TUC, Comrade Hassan Salihu Anka, ya mun ƙarin haske.
E, taro ya kasance gaskiya ba a yi nasara ba. 60,000 suka bayar, naira 60,000 ko a wata ba zai masu ma biredi ba. Daga 12 na dare na ranar Lahadi za a fara yajin aiki sai illa masha Allah.
Wasu ƙungiyoyin farar hula kamar ƙungiyar ci gaban yankin Arewa maso gabashin Najeriya na ganin abin da NLC take nema ya wuce hankali, kamar yadda shugabanta Alhaji Abdulrahman Buba Kwaccam ya shaida.
Mutane na ba wai suna yi don talakawa ba, suna yi don kansu ne. Duk ma'aikatan Najeriya ba su kai mutane local government nawa. Don me zamu yi da mutane mutane suna wahal da mutane? Mu muna kira duk wani ma'aikacin gwamnati kada ya bayan wayannan mutane. Jama'a, mu faɗa maka mu gaskiya, ta ina gwamnati ke da kuɗin nan da za ta yi dinga biya?
Ko a cikin ma'aikatan ma ana ta samun mabambantan ra'ayi kan yajin aikin, ga abin da Suhail Sani Mahmud da Fatima Zara Adamu Shira suka shaida mun.
Ina goyon bayan wannan yajin aiki 100%. Wahala ya yi yawa.
Ni bana goyon bayan wannan yajin aiki.
Gwamnatin tarayya ta ofishin Attorney General kuma ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi ta gargaɗi NLC da cewan lamarin bai kai ta yi gaggawan shiga yajin ba, ta kuma ce ya saba wa doka. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun bayyana cewar bashin sama da naira tiriliyan 3 da miliyan 700 da ake ban su na barazana ga ayyukan da suke gudanarwa, sannan rashin warware matsala a kan lokaci ka iya haifar da koma baya wajen samar da wutar lantarki a ƙasar. A cewar sanarwar da ke ɗauke da sa hannun shugaban kamfanonin Kanar Sani Bello mai ritaya, ta bayyana cewar baki ɗaya matsalar da ɓangaren wutar lantarki a Najeriya ke fuskanta an ɗorawa kamfanonin ne. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya nuna alhini kan kisan sojojin ƙasan biyar da ake zargin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar da ke fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB da hannu a harin da suka kai musu. A cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar, shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da harin, inda ya ce bai kamata a ƙyale waɗanda suka aikata wannan laifin su tafi haka ba. A wata alama da ke ƙara tabbatar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen Nijar da Jamhuriyar Benin, mahukunta a Nijar ɗin sun ce ba za su bari motocin da ke ɗauke da lambar Jamhuriyar Benin damar tsallaka iyakar ƙasar da Najeriya domin shiga ko kuma fita daga Nijar ɗin ba. A maimakon haka sai dai su zagaya zuwa Burkina Faso ko kuma Togo kafin komawa gida. Alhaji Himma Barke, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu motocin dakon kaya a Nijar, ya ce suna goyon bayan wannan mataki.
Akwai dokar da ta hana mota wadda take bakin teku in a kaya suka sabka daga ni wata ƙasa wanda zai zo Nijar, motan nan inda kayan nan suka sabka ƙasan nan, motocinta na iya ɗaukowa kashi ɗaya, biyun na 'yan Nijar ne, motocin Nijar za su ɗauko su kawo Nijar. Kayan da suka sabka Lome, Bene ba su da 'yanci, ko wata mota ba Bene ba, kowace mota mai lambar wata ƙasa ba ta da 'yanci ta ɗauko wannan kayan nan daga wata port ta kawo nan ƙasan mu, sai dai gwamnatin mu da ƙungiyar mu sun yarda sun bashi izini.
To a mu nan gaba kaɗan domin jin cikakkiyar wannan tattaunawa. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ce wasu 'yan bindiga da suka tsallaka ƙasar daga Najeriya sun kashe jami'an su uku da wani jami'in sojan da ke musu rakiya a makon da ya gabata.
A cewar sanarwar da suka fitar a jiya Lahadi, ta ce maharan sun kashe jami'an ne a hanyar su ta kai ziyara Difa. Sai dai sanarwar da hukumomin Nijar ɗin suka fitar bata bayyana matsayin jami'an da 'yan ta'addan suka kashe ba. Adadin kuɗin da ƙasar Kamaru ta kashe wajen sayan makamai ya ƙaru a shekarar 2023, inda ya karu da kashi 42 cikin 100. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar ƙididdigar ƙasar Cameroon ta bayyana haka cikin wani rahoto da ta fitar a ƙarshen mako, inda ta bayyana matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta a shekarun baya-bayan nan a matsayin dalilin da suka sanya gwamnati ƙara adadin kuɗi da take sanyawa a fannin tsaro, musamman yaƙi da mayaƙan 'yan aware a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yamma da ke amfani da turancin Ingilishi, sai kuma Boko Haram a arewacin ƙasar. Rahoton ya ce ƙasar Cameroon ta shigo da makamai da albarusai kimanin tan 674 da rabi a shekarar 2023, wanda kuɗinsu ya kai sefa biliyan 5.5, saɓanin sefa biliyan 1 da miliyan 700 da aka kashe wajen sayan tan 475 a shekarar 2022. Rahoton ya ce baya ga cinikin makamai, gwamnati ta rubanya abin da take baiwa ma'aikatar tsaro cikin kasafin kuɗin shekarar ta 2023 zuwa sefa biliyan 269.4, inda aka kashe biliyan 160 wajen sayan makamai da sauran kayayyakin soji, yayin da aka yi amfani da sefa biliyan 100 wajen biyan albashin sojoji.
An gaida Ahmad Abba. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya roƙi shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar su kasance masu haɗin kai tare da aiki da nufin cika muradun da al'umma suka zaɓe su a kai. Kalaman da ke zuwa bayan da jam'iyyarsa ta NSC ta yi mummunar faɗuwa a zaɓen ƙasar karo na farko cikin shekaru 30. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Jam'iyyar ANC ta iya samun ƙuri'u 159 ne cikin 400 da za su yi wakilci a zauren majalisar tare da fitar da shugaba. Alƙalaman da ke matsayin mafi karanta da ta gani cikin shekaru 30, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkin da take ci gaba da yi a ƙasar tun bayan jagorancin Nelson Mandela da yi fafutukar ganin baƙaƙen fata sun samu damar iya shugabanci a ƙasar wadda ta yi fama da mulkin wariya. Sai dai duk da wannan rashin nasara ta ANC, alamu na nuna lamura ka iya sauyawa dangane da halin da ake ciki bayan fitar sakamako, lura da yadda jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta kauracewa bikin sanar da sakamako, haka zalika har zuwa yanzu bata fito fili ta yi na'am da sakamakon ba. Sakamakon na jam'iyyar ANC ya nuna yadda ta rikito daga kashi 57 da ta samu a 2019 zuwa kashi 40 na kujerun 159. Wannan sakamako na nuna cewa dole a ANC ta nemi kawance da ko dai guda cikin manyan jam'iyyun adawar ko kuma ƙananu masu tsirarun kujeru, matakar tana son ci gaba da jagorancin majalisa tare da naɗa shugaba.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya zargi China da ƙoƙarin hana wasu ƙasashe zuwa wurin taron kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Rasha, wanda zai gudana a ranakun 15 zuwa 16 ga watan Yuni a ƙasar Switzerland. Ga dai rahoton da Nasiruddin Muhammad ya haɗa a kai.
A ranar Juma'an nan da ta gabata, mai magana da yawun ministan harkokin wajen China, Miao Ning, ta bayyana wa manema labarai cewa ƙasar na sukar sabon taron da kuma ƙin gayyatar Rasha da mahukuntan suka yi don jin ta bakinta, inda ta ce hakan ba zai kawo maslaha ba kamar yadda suke buri. Zelensky ya bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar a ƙasar Singapore, inda ya ƙara roƙon sauran ƙasashen duniya su ci gaba da taimaka masa da sojoji da kuma makamai domin samun nasarar yaƙin da ƙasar ke yi. Shugaban Ukraine ya kuma bayyana baƙin cikinsa saboda wasu manyan shugabannin ƙasashen duniya ba su saka hannun amincewa da halartar taron ba, bayan China ta ce shugabanta Xi Jinping ba zai je ba. Yayin da a wani ɓangaren shugaban Amurka Joe Biden shi ma ba zai halarci taron ba. A jiya Lahadi, Zelensky ya bayyana cewa ƙasashe sama da 100 ne suka amince da zuwa wurin taron, inda yake shawartar China ta zo wurin tattaunawar ita ma, tare da bayyana cewa kin halartar taron tamkar goya Vladimir Putin baya ne.
Mahukunta a Nijar sun ce ba za su bari motocin da ke ɗauke da lambar jamhuriyar Benin ba su damar tsallaka iyakar ƙasar daga Najeriya domin shiga ko kuma fita daga Nijar ɗin ba. A maimakon haka sai dai su zaga zuwa cikin Burkina Faso ko kuma Togo kafin komawarsu gida.
Wannan dai alama ce da ke ƙara tabbatar da cewar alaƙa ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Alhaji Himma Barkire, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu motocin dakon kaya a Nijar, ya ce suna goyon bayan wannan mataki.
Akwai dokar da ta hana mota wadda take bakin teku in kaya suka sabka daga ni wata ƙasa wanda zai zo Nijar, motan nan inda kayan nan suka sabka ƙasan nan, motocinta na iya ɗaukowa kashi ɗaya, biyun na 'yan Nijar ne, motocin Nijar za su ɗauko su kawo Nijar. Kayan da suka sabka Lome, Bene ba su da 'yanci, ko wata mota ba Bene ba, kowace mota mai lambar wata ƙasa ba ta da 'yanci ta ɗauko wannan kayan nan daga wata port ta kawo nan ƙasan mu, sai dai gwamnatin mu da ƙungiyar mu sun yarda, sun bashi izini.
To a game da kayayyakin da jiragen ruwa suke saukewa a Lome ƙasar Togo, motocin waɗanne ƙasashe ne ke da hurumin ɗaukar kaya zuwa Nijar?
Bisa wannan mu da kanmu mun ba da izini a Lome, muka ce in babu motocinmu, motocin Burkina Faso da motocin Mali a yi musu lodi su zo. Amma Benin ba su da 'yanci su je su yi lodi can Togo su kawo, in sun kawo na Nijar muna kama su kuma mu sabke kayan nan su don ba su da 'yanci. Wannan gwamnati ta yi wannan doka, kuma mu ma dokan nan ita ce muke bi muke aiki da ita. Ta hana kuma kowa ya sani, kuma duk duniya sun sani, Benin sun sani.
To bayanai na cewa dukkanin motocin da ke ɗauke da lambar ƙasar Benin idan sun shiga Nijar kuna hana su damar tsallakawa su shiga Najeriya domin komawa gida, duk da cewa ita wannan ita ce hanya mafi sauƙi a gare su. Me yayi zafi haka?
Motocin nan ba mu yadda ba ko sun shigo, in sun ɗauko kayansu daga Kwatano suka bi ta Togo, suka biyo ta Burkina Faso, suka biyo kamar da motoci nan duka suke bin hanyar nan da aka buɗe. Kusan da cewa boda tsakaninmu da Benin kulle take, amma sai su ɗauko kaya su shigo nan ta Najeriya su shito su shigo ƙasar mu, ba mu yadda ba. Doka ba mu da wannan conversion na transit tsakanin mota ta ɗauko kaya daga port na Cotonou ta shigo port in kayan na Lagos ne cikin porkin Najeriya suna iya a ɗauko a kawo nan Niger kamar motocin Najeriya su kaɗai, amma ba mu yadda ba mota Benin ta ɗauko kaya ta shigo Najeriya sa nan ta shigo da shi. Doka ta hana wannan, kuma mu ma mun yadda kuma ba za mu yadda ba.
Wato abin da kuke nufi shine dole ne dukkanin motoci hanyar da suke ratsowa daga Togo zuwa Burkina Faso su shiga Nijar a komawa kuma su koma ta wannan hanyar.
In suna so su ɗauka daga, ba mu hana ɗaukar kayansu daga porkinsu ba, amma su bi waccan hanya, su bi yadda kowa na bi su tahi.
To amma Alhaji Hima Barkire, me zai hana ku tausaya wa 'yan uwanku direbobi da kuma masu motocin sufuri na ƙasar Benin a wannan yanayi?
Mu da population 'yan ƙasar Benin ba mu da wani problem da su. Transporter na Benin ba mu da wani problem da su. Fahimtar mu ya kamata su fahimce mu, gwamnatin su in suna yin kuka su yi kuka da gwamnatin su. Ai sun daɗe suna yin mun sa idanu saboda maƙwabtaka mun bari. To sun da sun nuna mana ikon su ya nuna mana babu irin cin mutuncin da ba su mai 'yan Nijar masu hitowa daga kurmi. To mu ba gara gayya.